إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Mun dawo karatu cikin wani littafi, Kisasul Qur'an na Abu Aziz. Kisasul Qur'an na Abu Aziz. Ina sa alama daidai ina ne? 100. Ashe mun kusa saukewa ma. 100 da nawa? Alhamdulillah. Na'am.
Wanne ne kamata a baka?
Me?
Za ka karanta wannan ne ko wannan?
Menene hikiman?
Eh?
Daya idan na sa wannan sai in yaya.
Eh, to sai ka sa shi ana.
Sai a yaya. Allah ya sa albarka.
Ko a baka wannan ne?
Ai bari ne. To, da a ƙasa nake zaune.
Eh, to ai shi ma ɗin ai.
To, inda ka ɗauka. A wai hasa guda biyu?
Eh.
Sai ka ce za a sara? Amma kuma ka yi dabara fa, ya ce a fi gani da kyau. Wato akwai wani saiti da yake yi. Allahu akbar. A ina 100? Shafi na 163. Ina? Anaka? Ru'uyal Malik? To, Bismillahir rahmanir rahim. A wannan littafi muna kisa Annabi Yusuf alaihi salam, kuma muna gaban da Annabi Yusuf yake cikin jarabawa ta uku, almihna athalitha, wato zaman shi a gidan yari. Eh, haka ne aka ce ko? Layi na biyun ƙarshe, Ru'uyal Malik. Annabi Yusuf alaihi salam yana gidan yari. Mun tsaya inda tattaunawansa da abokaninsa na gidan yari, sahibai sijin. Mun yi bayanin cewa Annabi Yusuf alaihi salam, na'am, Annabi Yusuf alaihi salam abokanin shi guda biyu wanda suka shiga gidan yari tare suka yi laifi kusan daga wuri guda, duka daga gidan sarauta aka sa su ɗaki guda, suka shigo wuri lokaci guda, sun kawo mishi fassarar mafarki, kuma ya fassara musu mafarkin. A tsarin fassarar mafarkin, wato annabtansa ta fara fita tana haskawa, domin ya yi kira su zuwa ga tauhidi, saboda abin da ya fahimta na cewa ƙarshen fassarar mafarkin zai daɗi ga wani kuma ba zai daɗi ga wani ba a cikinsu. Saboda da aka ya kira su zuwa ga tauhidi kada ya ta Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya taimake shi duka suka karɓi musulunci. Ya yi musu bayanin abincin da za a fara kawo musu da safe, kuma shi ya kawo musu. Wannan ya ƙara ba su natsuwa a ƙarshe duk abin da ya faɗa cewa su sallama ma wannan abin. Kuma ya ba su amsa mai daɗi. Dan da ya tashi sai ce, ya sahibai sijini, amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wato abin da ya yanke musu a ƙarke dan da ya kwanta musu da hankali, ya ce musu, ya ku waɗannan abokanina, ɗayanku za a koma da shi aikinsa, yana kula da kayan da abubuwan sha ne wanda ake ba sarki.
Ruwa da duk abin da ya shafi sha. Kuma yanzu nan ka ce kunu, mai shayi, duk abin da ya shafi sha, za a matse gwaiba ko kankana ko wani abu. Sai cewa amal akharu fa yuslabu, ɗayan kuma za a kyafe shi ne. Shine kisa mafi zafi a rayuwar kisa, mafi munin shi kuma salbu, kyafewa. In an ce salbu shine a kere mutum, a huhuda shi, ya ta tsiyayewa har sai jinin jikin shi ya gama tsiyayewa ya mutu a haka. Kaga wannan kisa ne mai zafi, kisa ne mai zafin gaske. Za a yanke agara, a tsinke jijiyoyin hannu, a huda wuraren da ya kamata a huda a jikin mutum, sannan sai a bar shi. Shi sa galibi duk wanda za a yi mai irin wannan kisa bai wofinta daga matsara. Wato in an kere mutum za a sa matsara a tabbatar da ba a cire shi ba, sai ya ɗigi, sai ya tsiyaye. A raba duty 24 hours suna gadin shi, sai ya tsiyaye ya mutu tukuna, sannan sai a cire shi. To amma ku kalli usulubin da yi, sai ce ɗaya zai ci gaba da shayar da sarki, ɗaya za a kere shi. Shi bai faɗi, bai ce kai za a yi ma kaza ba, kai za a yi ma kaza ba. A sai ce ɗaya za a mai wannan, ɗaya za a mai wannan. To shin za a samu canji ne? Mai ci da abinci shine zai fita ya koma yana shayar da sarki, ko ko a wannan da yan farkin shayarwan shine aka fassara mai da haka? Shi dai ya ce ɗaya zai wannan, ɗaya ga matsayin shi. Kuma duka ya gaya musu, ya ce nan da kwana 3 wannan abin zai tabbata. A rana ta ukun da za su fita shine wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhum adhkurni inda rabbik fa ansahu shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni biɗa sinin. Ranan da za su fita to sai ya gaya ma wanda zai sha din a ciki. Amma duka su ukun kwana ukun nan sun kwana cikin shakka, wane ne a cikin mutu? Wannan yayi haka ne domin su ƙara samun kwanciyar hankali, domin ya zama mutum za a kashe shi ne a ce to kai ne nan da kwana uku za a je a kashe, ƙarshen da daga ranar ya haukace ko ma ya ƙare ya kashe kanshi. Eh haka ne, tunda salbu ba wasa bane, salbu ba wasa bane. Duk wani irin kisan da za a yi mutum, ko da hangin da ake mutum a sa igiya a ɗaura wuyansa, ya fi sauƙi da a ce an mutum salbu, an kere shi, an ƙyafe mutum, an aje shi a haka. Irin kisan da muƙiya Allah suka zo su yi ma Annabi Isa alaihi salam, sai Allah ya ɗauke shi. Kuma irin wannan kisan Fir'auna na yin shi, yakan yi shi wani lokacin an bata mai rai ya ce to a kere mutum. Kuma in an tashi kere shi a datsi, ya faɗi inda za a datsa a cire a jikin shi, ta nan ake so jinin ya tsiyaye. Zai ce ko a datse daga cinyansa ko a datse daga wuri kaza, daga nan ake so jinin ya tsiyaye sai ya mutu a haka. Allah ya kare mu. To bayan ya fassara musu wannan mafarki, bayan kwana uku duka suka fita. Kamar yadda muka ce sun tsorata da ya ce ɗaya zai kaza, ɗaya zai kaza, sai suka ce ai ba mai mafarki bai ce a'a, qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan. Anan wurin an gama kuma. Ko ƙarya ne wannan abin da na faɗa muku, to wahayi ne, shi zai tabbata. Kuma shi ya tabbata. Bayan kwana uku aka zo aka fita da su, ɗaya wuce ci gaba da aiki, ɗaya kuma aka kashe shi, kyafe shin kuma aka yi, aka rataye shi, ya ɗige ya mace, tsuntsaye suka zo suna cin namansa. To Annabi Yusuf ya roƙi ɗaya daga cikinsu wanda ya tabbatar da zai kuɓuta, ya ce idan ya je tuna ma sarki cewa yana nan, tunda su ma sun zauna ne shekara 5, sun zauna ne shekara 5. Wannan a shekara ta 5 da a gidan yari shine aka tabbatar da hukuncin waɗannan. Sai ce musu to idan kun koma rana ɗaya muka zo, ga takardanku ta fito, ku a gaya ma sarki ni ma ina nan. Sai shaidan ya mantar da shi, bai tuna ma sarkin ba. To sai Allah ya kawo dalilin fitowansa, shine ru'ya al-malik, babban sarki, ba wai wanda shi Yusuf ya malaifi ba, ba Aziz ba, ba babban minista ba, ba prime minister ba, shi shugaban kasa gabaki ɗaya. Qala ta'ala, Allah ya ce wa qala al-maliku, sai sarki ya ce inni ara saba baqaratin simanin, inni ara saba baqaratin simanin, ni an nuna man a cikin bacci, an nuna man saba baqaratin, shanu guda bakwai, Simanun, ƙosassu sun ƙoshi. Ya kuluhunna sab'un ijab. Amma abin mamaki sai ga wasu shanun guda bakwai busassu, amma sun zo suna cinye su. A al'adance sa ba nama yake ci ba. Gina abinda sa ke kiwo da shi shine ganyayyaki da ciyawa. A al'adance kura, zaki da sauran masu fiƙa suke cin nama. To shi bai da fiƙa, haƙora yake da shi, za gani a shirye. Amma sai gashi suna ci, suna cinye su. Kuma da suka cinye su ba su ƙara ƙiba ba, sai suka ƙara bushewa ma. Abinda suka rage kawai ƙaho, abinda suka rage ba su ci ba ƙaho. Kaga al'adan dabbobi masu fiƙa, idan sun tashi sun cinye dabba ba sa fasa ƙaho, sukan bar shi. Wasa ba sun bulatin ya ce na yi mafarkin zanganniya, zanganniya guda bakwai, khudrin, kwarra, kore sharaf, wa ukhra ya bisat. Abin mamaki kuma sai ga wasu guda bakwai, su kuma waɗannan guda bakwan sun bushe, su ma waɗannan guda bakwan busassun sai ga su suna tsotse waɗannan masu zanganniyan. Amma kuma da suka gama tsotse su sai suka ƙara bushewa, maimakon tunda sun ci abu mai nagarta su kyau, sai suka kuma ƙara bushewa. Sai ce to ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan ƙasa, manyan maluma, manyan dattawan ƙasa, aftuni fi ru'ya, ya fassara mun wannan abu ya dame ni. In kuntum li ru'ya ta'burun, in dai kun kasance ƙwararru ne har yanzu a fassarar mafarkin. A wannan lokaci Masar tana daga cikin ƙasashe wanda suke da wadatattun masu ilimi. Saboda haka yasa kowane lungu a ɗauko masu ilimi su zo su taru, aka kuma ta haɗa iyaye da dattawa wanda suka gajiya suka ga yau. Sannan sai ya bayani ya ce to manya a bani shawara. Malam ya ce hadhihi ru'ya min maliki Misra mimma qaddara Allah ta'ala annaha kanat sababan li khuruji Yusuf alaihi salam min as-sijni. Wannan mafarkin da shi sarkin Misra yayi, sai Allah ya kaddara ita ce hanya, domin ita rayuwa baka sanin kaddara ina ne gaban da zaka samu ɗaukaka, baka sani. Saboda haka ina ne mafitan zai fito, sai zama wannan mafarkin shine sanadiyan wato dalilin fitansa. Mu'azzizan mukriman, kuma ya fita cikin izza ne, cikin daraja, ana karrama shi. Falaqad ra'a al-maliku al-akbar ar-Rayyan ibn al-Walid. Malaman tafsiri suna cewa sunansa ar-Rayyan, ar-Rayyan ibn al-Walid. To shi wannan sarki a wannan lokaci ba shine sarkin da ya rufe Annabi Yusuf ba, mahaifin shi ne ya rufe shi. Amma har mahaifin ya rasu, dan ya gaji mulki, shi yana gidan yari. Tunda kamar yadda muka bayani, shi wanda aka aika ya samu mantuwa. Annabi Yusuf sai da ya ƙara bid'u sinin, ya ƙara shekarun da ba su cika 10 ba. Mun ce bid'u shine shekara 7, 8, 9. To kuma dama can ya shekara 5, don sai da suka shekara 5 sannan ya ƙara waɗannan shekarun kuma. Kaga ya shekara ko 12 ko 13 ko haka ne ko 14. Ai haka kenan ko? Eh, shi bid'a yana nufin 7, 8, 9. Wasu malamai sun ce shekara 9 yayi, bai cika 10 ba. Wasu sun ce 8, wasu sun ce 7 yayi. To in dai bid'a da larabci ya zo, to shine daga lokacin da aka ce 7, 8, 9, sai larabai suna ce mishi bid'a. 10 ba ɗan kaɗan. To kaga ya kwashe shekaru a cikin gidan yari. To wannan Ar-Rayyan ibn Walid shine ya gani fi naumihi, a baccinsa, ka annama kharaja min naharin yabisin sababa qaratin simani. Abinda ya gani sai ya ga ƙorama, ƙorama, wannan ƙorama da ruwa sai ta koma ba ruwa, amma sai ga wasu shanu Sun fito daga cikin ƙoraman da ruwan ya tsotse, sai ga wasu shanu sun fito siman, amma nagartattu, lafiyayyu, wanda suke da mai. Fi adhanihinna sab'un ijaf, ay mahazil. Bayan sun fito, dama ruwan ya kafe, sai ga wasu sun fito kuma ta bayansu. Da suka fito ta bayansu, sai suka kama cinye su. Ta baya suka fara cinye su, suka cinye bindin, suka cinye kwankwasonsu, suka cinye cikin, suka cinye kafafuwan, suka cinye kan, sai suka bar ƙarshe ƙaho. Dama ta bayan suka bullo. Wani abu sai ya dame shi. Wa qad aqbalat al-ijafu ala simani fa akhadna bi adhanihinna fa akalnahunna illa al-qarnayn. Saboda haka waɗannan wanda suka fito busassun suka kama cinye waɗannan, ba abin da suka yi saura sai qarnayn, sai kahuna guda biyu kawai ba su ci ba. Da ya ga wannan wasu ba sun bulatin, sai kuma ya ga zanganniya kan hatsi kenan, khudrin, ya ganshi kore sharab. Kada aqbala alaihinna sab'un yabisat, sai ga shi ma bayan sun tsiro daga wannan wurin, wannan teku da ya kafe, sun tsiro a haka, sai kuma ga wasu sun tsiro daga bayansu, sai suna murmushe su, suna cinye su. Fa akalnahunna hatta ataina alaihinna falam yabqa minhunna shay'un wa hunna yabisat. Suka ci gaba da cinye su har sai da suka kai ƙarshen su, amma kuma suna nan a bushe. Da suka cinye su, maimakon su yi nagarta, ba su yi nagarta ba. Kamar yadda waɗancan suka cinye shanun can, maimakon su yi nagarta, ba su yi nagarta ba. Wa kadhalika al-baqaru kunna ijafan falam yazidna fihinna shay'un min aklihinna siman. Su ma haka nan busassun sai ma ƙara bushewa suke yi. Cinye waɗannan da suka yi masu ƙiban bai ƙara musu komai ba, sai ƙara bushewa. Kamar yadda waɗancan su ma ba abin da ya ƙaru da su sai ƙara bushewa. Falam yazid fihinna shay'un min aklihinna siman. Fahalatahu ar-ru'ya, fahalatahu ar-ru'ya, fahalatahu ar-ru'ya. Wannan mafarkin sai ya dimauta shi, sai ya rude. Fa arsala ila an-nasi wa ahli al-ilmi minhum, ya aika a zaɓo mutane nagartattu da waɗanda Allah ya ba su ilimi a wannan lokaci, ya ce a tsuntsunto su. Wa sharafa qaumihi, duk wani asharaf, duk wanda ke da mukami na sarauta, aka ce ya bar abin da yake yi, sarki na son ganin shi. Ya tara ashrafu qaumihi. Fa qala, sai ce: ya ayyuhal mala'u, ya ku manya manyan ƙasa, aftuni fi ru'yaya, to ku ba fassara min wannan fassara, ku bani fatawa, yaya zan yi ne? Fa qassa alaihim, ya ba su labarin duk abin da ya faru. Ga ruwa lafiya lau, teku lafiya lau, tekun yana ja yana ja, sai ga shi ya tsotsa ruwan. Da ya tsotsa ruwan, sai ga waɗannan abubuwa sun fita. Fa qala alqawm, sai mutane suka ce, bayan an gama tattaunawa, conclusion kenan, suka ce: adghafu ahlam, adghafu ahlam. Wannan mafarkin na farko, shi mafarki ɗaya yayi. Wata ruwaya tana cewa yau yayi mafarkin wannan, gobe yayi wannan. Amma malaman tafsiri suna cewa a rana ɗaya mafarkin nan, mafarkin nan rana ɗaya yayi shi lokaci guda. To kuma koda kwana biyu yayi, koda kwana biyu yayi sannan yayi, to ahlam da suka ce, wato ya nuna ba su gane abin da ya faru ba. Suka ce mafarkai ne da yawa suka haɗe suka zama abu, sai suka cakuɗe, sai abin ya lalace. Idan da a ce kayi mafarkin teku da ruwa, sai ruwan ya tsotse, sai ga shanu sun fito daga busasshen teku ƙosassu, to mun san fasaran shi. Idan da wannan teku ya tsotse, sai ga shanu busassu sun fito, to mun san ma'anan shi. Idan da wannan ruwan ya tsotse, sai ga koren abu ya tsiro daga busasshen wurin da ruwa ya kafe, mun san ma'anan shi. Haka nan idan da ruwan nan ya kafe busasshe ne ya fito, shi ma mun san ma'anan shi. Amma wannan adghaf ahlam ne, wato mafarkan nan ka ƙara wato bayyana mana shi yadda ka yi shi. In ko haka ka yi shi, to wasu mafarkai ne maimakon ka yi su daban-daban, Sai kai su lokaci guda sai suka rikici. To tunda abin ya cakuɗe, suka ce to mu san fasaran mafarkin da ya riga ya jagwalgwale ya cakuɗe haka nan ba. Wa ma nanu bi tawilil ahlami bi alimin. In dai mafarki ya cakuɗe to ba mu iya fassara shi, amma idan da kwara ɗaya ne to da za mu gane shi. Qala Ibn Jurayj, qala li Ata, Ibn Jurayj ya ce Ata ya gaya man inna adghath al ahlami al kadhiba al mukhti'a min ar ru'ya. In an ce adghath ahlam shine to wanda yake cikin su akwai abin da yake ba daidai ba, akwai abubuwan da yake ba daidai ba, al-kadhiba al-mukhti'a. Wa qala al-Harawi adghath ahlam ay akhlat al-ahlami, mafarkan suna da yawa sun jagule. To da haka idan sun je nazari sai su kasa hada abun wuri guda. An gane wannan ko? Saboda haka da dattawa da manyan gari da masu ilimi da ya tara su ya karrama su ya shirya musu liyafa, abu ya gagare su. Inda zalika tazakkara alladhina jaa wa huwa saqi, a nan da ake ta kai komo ya ga manyan gari da dattawa kai yayi zafi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, abu yayi zafi an kasa cimma matsaya, sai ya tuna, sai ya tuna. Wa kana shaytanu qad ansahu ma wasahu bihi Yusuf, shaydan ya mantar da shi wasiyar Annabi Yusuf da ya mai, ya mantar da shi. Kasan shaydan mugu ne. Wannan yara da suke cewa shaidan mugun bawa ne wanda ya bi shi ya lalace, to sun kyauta, haka yake, mugu ne. Manzo sallam ya ce ba mu da zaman lafiya tsakaninmu da shaidan har abada. Shaidan ko kana suma ne kana dawowa ba zai ƙyale ka ba. Shi sa hatta gargara malamai suka ce a ɗauki matakin gargaran mutum, wani sai ya zo gargara sannan sai shaidan ya raba shi da imani. Allah ya kare mu. Ma wasahu bihi Yusuf min dhikri amrihi lil malik, wasiyan Annabi Yusuf da ya masa ya ce ka gaya ma sarki, sai ya manta. Shi sa wata riwayan ya ce wa qala alladhina jaminu, a Qur'ani ya ce wa qala alladhina jaminhu ma waddakara, sai ce waddakara, sai tunanunuwa suka ta zuwa mishi, yana ta tuna abubuwa da yawa, shine wata zakara, ya ta tuna abubuwa da yawa, ya tuna zaman yari, ya tuna Yusuf, ya tuna kaza, ya tuna a yau fa da mantawa da shi da barin shi wajen shekara 10, ya bar shi gidan yari wajen shekara 10, da can kuma sun shekara 5, yanzu ya bar shi wajen shekara 10 yana can bid'a sinin, yana can yana kai komo. Shi ya riga ya zo cikin daula ya manta. Shine malai ya ce fa inda zalika tazakkara ba'da umma, tazakkara ba'da umma ai mudda, ya tuna bayan umma, bayan lokaci mai tsayi. Kai ko shekara 10 ai ba wasa ba. Zaman gidan yari na shekara 1 ma ai yana da tsayi, ballantana na shekara 2, ballantana kusan shekara 10. Fa qala lil maliki wallazina jama'ahum lidhalik ana unabbiukum bitawili, ai bitawili hadha almanam fa arsilun. Bayan ya ga manya duk sun kai makura, shi kuma sarki ya dumauce ba a samu mafita ba, yana cikin damuwa. To sai aka bar ƙananan mutane su yi magana, leburori. Manyan mutane sun gama magana, sarki ya ƙara buɗe abin a faifai, ya tuntuɓa har leburori in suna da abin cewa su ce fa shi fa a taimake shi ya shiga dimuwa. Sai ya ce to shi yana so a taimake shi, a aike shi. Ya ce ana unabbiukum bitawilihi, ni zan ba ku fassaran wannan mafarkin, fa arsilun, a aike ni, amma a aike ni a bani dama. Sarki ya tuntube shi me yake nema, ya ce a bashi keken doki, a bashi matsara, su kai shi gidan yari. A gidan yari zai samu wannan mafarkin. Wasu na ta dariya a wurin, wasu na ganin to duk nan ba wanda ya saba sai dan gidan yari ne zai je tuntuba. Ka san mutane kuma wani lokaci duk a nan ba duk ga masu ilimin gari duka an hada, masu sarautan gari duka an hada, dattawan gari duka an hada, amma duk a kasa sai an je wani gidan yari ya je. To shi sarki a dumauce yake, yana neman ina mafita yake. Yace duk abin da yake buƙata a bashi, kuma sannan gashi dama na kusa da shi ne, wanda kai da shi ya baka abinci, ai na kusa da kai ne. Yace to a aike shi. Ai fa ba'athuhu ila Yusuf as-Siddiq ila sijini, sai aka aike shi zuwa wurin Annabi Yusuf a gidan yari. Wa ma'anar kalam fa ba'athuhu faja'a, suka aike shi ya je. Da ya je ya samu Yusuf, Ka ji karamci na Nabi Yusuf alaihi salam. In kai ne yana shigowa sai ka ce eh, yanzu naka ta kawo ka, haka ne ko? Ka san to tare suka zauna suka yi zaman wahala ne shekara 5. An zo an fidda su, ya san inda za shi, ya gaya mai ga abin da ya kamata ya je yi, ya watsar da shi wajen shekara 10, sai yanzu nan shi ta kawo shi sai gaji ya zo. Can sarki ya shiga lalura, abu zai wargaje. Kilan an tashi ma sarki tashi wasu gyare-gyare a tattara da shi a gaba da su. Ya ce naka ta kawo ka, a bai ce wannan ba. Kaga dattako da karamci kenan. Dattako da mene? Da karamci. Annabawa ba wasa ba. Allah ya taimake mu. Sai ga kuna tare da mutum wani lura ta zo ya ƙyale ka, in kuma nema ta dawo da ko da ke shi wannan ba cika ƙirga shi a laifi ba. Kana da samu mutane sun taru maka, ba ka da samu sun tafi abin su, to dama ya kai kamata su yi. To in sun zauna to me za ci? Ai dama suna zama ne saboda aka musu abinci, yanzu ba shi. In ka ƙara samu sai su dawo yayi. Eh, ai haka hakan daidai ne ai. Ai haka daidai ne. Ah, to ba ka da shi to a zo a mene? A zo a zauna da yunwa? Oh, in kana da shi sai a zo. In ba ka da shi da kai da su ku fita ku je nema. Kamar miji da mata ne da yunwa ba sa ittifaki. Ga miji ga mata ga yunwa, awa ba za su haɗu ba. In ga miji ga mata ga yunwa, to a wajibin farko shine miji ya waje. Sai bar matan da yunwa ta tsuru ya je fafutuka. In ya samo sai ya kawo sai ta ci ta ƙoshi, sai yunwa ta waje, shi sai su zauna tare. In ya zauna ga shi ga ta ga yunwa ce sai ta waje, sai ta bashi da yunwan shi. Ai haka ne ko? To a in kana da shi zaka kawo a ci a sha ƙoshi, to sai a taru. In ya ƙare da kai da su ku tashi ku waje, a zo a zauna a mito. Ba abin da za a zauna a yayi. Sai ya ce Yusuf ayyuha Siddiq, kawai shi da ya zo ba ma ya zo ya ba Yusuf labarin cewa ya yi bayanin yana gidan yari ba ne, ya fa manta da shi ba tashi ta kawo shi. Yanzu kwata-kwata bai isar da saƙo Annabi Yusuf ba. Kuma yanzu da ya zo ba ya zo ya ɗora ne akan inda suka tsaya ba, a'a tashi ta kawo shi. Kagan wannan kai ne gida gaje kagan ayi to fita gaba nuri. Ka je ina aikin da na baka na farko ka gama shi, wai kai ga mai tsari. A gama wancan tukuna sannan a wani, oh yanzu ka kawo sabon aiki, to bari a yi wannan. Kwata-kwata bai ƙara mishi magana, wancan ba ya riga ya magana wancan maganan ba, bai ma ƙara tuna mai ba, ya gama wannan magana. In ya tuna da cewa kuma ya bashi sako shikenan. In ya tuna da ya bashi sako kuma ku ga ni ko Allah bai fita nan ba. Dan da ya gama ya je gaya mishi, kada ku ɗauka ya gaya mishi ya ce Yusuf yana gidan yari. Sarkin ne kuma ya tuno ya ce wa ya za ya bar mai ilimi irin wannan a gidan yari. Gaba ɗaya aikin shi ya riga ya zama condemn, ya manta da wannan wasiya bai yi ba kwata-kwata. Amma kuma Yusuf bai fasa mu'amala da shi ba. Ga karamci na babban mutum ko? Shi yasa jagora ana son mai iya shanya abubuwa ne. In ba mai iya shanya abubuwa ba ne mai hayaniya, a'a ku bar shi kawai shi mu ci gaba da leburanci tare da shi. Ba zai iya jagoranci ba, jagoranci ba ƙaramin nauyi ba ne. Kuma mutane mashirita ne da kake ganin su. Mashirita ne, sai dai kai haƙuri kawai. Yace Yusuf ayyuha Siddiq, ya kai Yusuf mai gaskiya. Ai dole su fata shi da mai gaskiya. Mai gaskiyan nan. Aftina, ka duba abin da ya kashi kashi. Ka ba mu fatawa, an tara mutanen gari, dattawa da masu ilimi, abu ya gagara, ka ba mu fatawa fi sabai baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijab, game da wasu shanu guda bakwai ƙosassu nagartattu amma busassu sun cinye su. Wasa ba sumbulatin, ka ba mu labarin, ka ba mu fatawa akan zanganniya na hatsi guda bakwai khudrin nagartattu, wa ukhra ya bisatin, ga kuma wasu busassu sun bushe. Yace la'alli waɗannan kuma busassun sun cinye waɗannan nagartattun ɗanyun nagartattun, kamar yadda wancan busassun sun cinye waɗannan ƙosassun kuma ba su ƙara komi ba, kuma dukansu sun tsiro ne a wani teku wanda tekun da cike yake da ruwa, amma yanzu ruwan ya shanye. Yace la'alli arji'u ila nasi, tabbas in ka bani amsa zan koma ma mutane, la'allahum ya'lamuna, don su samu ƙarin ilimi. Gari ya riga ya ruɗe, fada ta ɗauki zafi, sarki ya samu damuwa. An gaba ɗaya tunda sarki ya samu damuwa, kowa manyan gari, manyan ƙasa da masu ilimi sun shiga damuwa, an rasa sukuni.
Annabi Yusuf, sai malam ya wani tariki kafin ya je ci gaba, ya ce zakara saqi fil manami alladhi ra'ahu al-malik li Yusuf alaihi salam. As-saqi shi mai baya sarki abubuwan sha ya ambata ma Annabi Yusuf abin da sarki ya gani ne a cikin mafarki. Fa zakara lahu Yusuf alaihi salam ta'biruha. Annabi Yusuf da ya gama bayani shi ma sai ci gaba da bayanin abin da ya zo bare biya mai bukatun shi. Shi da tashi bukatun da ya ce a kai ma sarki ya ƙi kaiwa, shaidan ya mantar da shi. To amma shi yanzu ya ɗauko nashi bukatan ya zo da shi, to shi bari ya biya mishi nashi bukatan. Nashi bukatan tunda bai samu daman gaya ma sarki ba, ba komi, bai ma ƙara tuna mai ba. Shine malam ya ce fa zakara lahu Yusuf alaihi salam tabiruha min gairi ta'nifin, ba tare da ya tsananta mishi ba, ya faɗi wani kalma na kushewa wanda ko kausasawa ba, a'a. Lilfata ga wannan matashi fi nisyanihi ma wasahu bihi, saboda shi ya manta da abin da aka yi mai wasiya ai. Wa min ghairi ishtiraki lil khuruj qabla dhalik, wa min ghairi ishtirati lil khuruj qabla dhalik, kuma bai sharɗanta mushi wani sharadi ba. Inda kila kai ne in ta kure ka gama zaka yi fasara mai, sai ka ce da sharadi zaka isar da nasu saƙon ko a'a. In ya san zai isar to ya fassara. To wani ko ba ma wani maganar sharadi, sharadin na tun a farko za a yi shi.
Malam, Allah yanzu ne zan ce mu je kafa na kafa.
Iya?
Dan ni ne na yi fassarar ma.
Eh, kaga yanzu ai idan ya je misali yayi bayani, duniya sai ta ce wa ya fassara. A gaban sarki za ce shi ya fassara. Wane ne ya fassara ma sarki ru'ya fassarar shi. Ya je ya samu karatu wajen malamin shi, shi kuma ya samu ɗaukaka, malamin kuma yana gidan yari. To gaji malam ya ce ni ne zan ce wa mu je in yi bayani. Allah ya taimake mu. To duk waɗannan abubuwan bai yi ba, buƙata ya zo da shi, to shi bari biya mishi nashi buƙatar kawai. Sai ya ce tazra'una sab'a sinina da'aban, za ku samu ruwan sama ne, za ku yi shekara 7 kuna noma a jere ba matsala. Fari daga Allah ne, ya Allah ka kuɓutar da mu daga kishi da fari. Fari jarabawa ne. Manzo Allah sallallahu ma yana da rai ana samun matsalan fari, a samu matsalan abinci. Allah ka ci da mu. Sab'a sinina da'aban, a jere ba za ku samu matsalan fari ba. Fama hasattum, duk abin da kuka girbe, fadharuhu fi sumbulihi, to ku saving, sai ku bar shi a cikin zanganniya, kada a sussuke. Wannan ya nuna rashin sussuka yana riƙe amfani. Haka ne ko? Rashin sussuka yana riƙe amfani. Wasu garin kuma sukan sussuke, amma dabaran da sukan yi in sun gina rumbu, in an gina rumbu suka yi sussuka suka sheƙe, sai sun sheƙe ma tas hatsin ne tsaban shi, sai su tsiyaya a ciki. In sun tsiyaya a ciki sai su samu wata dabara sai su rufe shi, sai su kwaba ƙasa, sai su liƙe shi gaba ɗaya, sisilin nashi gaba ke ɗaya, ba za a riƙa buɗe yana ɗiba ba. Ba iskan da zai shiga. Sun ce kan shekara 5 bai komi ba. Akwai wani ƙauye da na je na ga haka suke yi, na ce a suka ce to ai yanzu rumbu ka je ka haɗa da yayi, ai ba zai ci da yawa ba. Saboda haka akwai rumbunan da suke yi na in kaga ana cin dawa yanzu to na shekara 3 da suka wuce ne. Idan suka tashi buɗe kuma sai ka gan shi shar, kai ka ce na bana ne. Haka suke sabin hatsinsu, za su dake shi su sheƙe shi su shiƙan ma sosai, ba su su bar ɗan wani abu na buntun wani abu ko yaya. Tsaba ne nagartacce, kuma kada ka ɗauka suna shimfiɗa ko leda ko wani abu. Wannan na gan shi da duka 'yan watannin last year. Kada ka ɗauka suna barin wai suna sa leda ko yin oh,
Ba kuma a sa bom.
ba wani bom, ba magani ko ɗaya a ciki, nagartacce abinci za su ci. Ai dama cikin riban noma da bambancin mai noma da mara noma, wanda yake noma ya sa abin da yake ci, wanda baya noma ai bai sa abin da yake ci ba shi. Domin wanda yake zuwa ya sai hatsi a kasuwa, ai kai sai dai da rayuwa, sai dai da al'amari ya kasance kawai. Domin za ka yi samun wani ya je, kamar yadda malam ya ce bomb, akwai magunguna da ake sawa na ƙwari suke hana ƙwari shiga abinci. Wani za ka ji dokan shi da aka rubuta, in an sa wannan ko da awa 24 ya yi, to wannan hatsin kada a taɓe shi bayan an cire bom ɗin a ciki, sai kwana kaza kuma. Za su faɗi kwana kaza. To wani zai iya Sawa yau, gobe jibi da gida matan shi ta haihu ko wani abu ya taso, in ya ɗauki wannan hatsin ya kai shi kasuwa, wani da ya siyo daga nan, wani ma daga nan inji zai wuce. To kai kaga wannan me ci? Ai sai dai haƙuri. Shi sa ka an rasa mai lafiya, shi dai ba zai bi doka ba, shi yanzu buƙatar shi dai ta taso, yana da hatsi ya aje don buƙata ne, zai ɗauka wannan dokan da aka ce na maganin ko kallon shi ba zai yi ba. In ya je ya kai mu dillalai ba abin da ya dame su. Saboda haka in aka zo haka mutum zai auna sai ya je ya nuko ya zo ya ci. Za su ce ko an mushi surfe yana nan da wannan guba na wannan abin. Kai kuma ka san yadda yake halaka kwari, kai ma ka zai tsantsanka wasu abubuwa na jikinka, cells na jikinka haka zai mushi rauni. Ko da bai halaka ka ba sai ya sa maka wasu cututtuka. Shi sa kaga ciwo an rasa gane kai. Wani ya ci wannan kalan guban yau, gobe ya ci wannan kalan guban, jibi ya ci wani baya da halin da za a yi surfe, ko kuma yana ga in ya kai surfe misali za a rage rabin abin. Saboda haka wankewa ma sama sama ake yi, shiƙa kawai ake a kai nika don kada a rage yawan hatsi, ko ba haka ne ba? Saboda haka da an je an nuko, an sake nuko wannan abin. Lafiya dai ai yanzu sai dai haƙuri. Saboda haka sai ya ce ku bari fi sumbulihi illa qalilan mimma takulun, sai ku ware wani kaɗan daga ciki sai ku sussuke sai ku ci. Kaga wannan ya nuna a shekara 7 ana tsumi da tanaji. Shi kanshi rayuwar tsumi da tanaji fa rayuwar haƙuri ne. Ba za su ki jiki a ta mangaren abincin ba kuma fa. A ware madaidaici, a tsumi, a tanaji, a rinka saving abincin, wani ɓangare kuma a rinka ci, kuma a canza yanayin cin abinci. Misali kamar kai in gari ya waye an sa maka karin tuwo guda 9 jarumi ka cinye, an samu roban fenti an zama maka koko ka dilale, kana ai damuna, matsalan damuna kenan, kai dai matsalan ka damuna tana da wani matsala ne da damuna da rani ai Allah dai taimake mu. A zo wani zai gani ta ziri wai sai tashi dora ma damuna laifi, wai ba shi ke ci abincin nan ba, laifin damuna ne. To Allah ya sauke. Sai annabi su ce summa yati min ba'di zalika sab'un shidadun, sannan wasu shekaru 7 za su sake zuwa. Su waɗannan shekaru 7 ba za a yi ruwa ba. Allah ya kare mu. Ya kulna ma qaddamtum lahunna, wannan abin da kuka aje su waɗannan shekaru 7 za su cinye. Sai ku ɗauko, sai ku maimaita wanne ne na shekara 7, sai ku ɗauko shi a shekaran da ba a yi ruwa ba, sai ku cinye, sai ku riƙa maimaita haka sai a cinye. Wannan ya nuna idan aka aje a ba cikin zanganiya yana iya shekara 10 ba matsala, ba abin da zai yi komun daɗe wanda zai yi. An gane wannan ko? Ma qaddamtum lahunna il na
Nace shine ashe mu da muka taso muka ga rumbuna a gidajen.
Da duk gidajen nan da rumbuna.
To kaga Kaga ba a suka ba akan bar shi a zanganne ne.
Unguwan nan da cike yake da rumbuna. Eh, haka ne.
Sai ran da za a ci za a ɗauko, amma iyayen mu sun wahala.
Eh, kuma sun yi lafiya, ba su riƙa yawo zuwa shika ba. Na yanzu da suke zaune kaga yarinya ta haihu 2 amma da ta fara mura kamar an tara wanki a tsakar gida. Kai a wahale ta a wahale. Gashi yanzu in ka je karɓan magani malam sai ka gana neman kamar ka buɗe kemis. A baka wannan, a baka wannan, a baka wannan, sai ka cika leda. Kai ta dura a ce wannan ka sha 4, wannan ka sha 8. To kai ne na rasa irin magungunan Najeriya. An ce ana ta gyara ne ko harkar maganin. Na je wata ƙasa mun na yi rashin lafiya da na je aka bani magani ƙwaya ɗaya aka bani. Ƙwaya ɗaya maganin da aka bani. Har na rena na ga to yanzu wani saboda wulakanci ni ba dan gari ba ne dan ba kazan za a bani wannan maganin. Na je na shayi wannan maganin kwara ɗaya, nagartan da na samu malam daga Allah wato ya bani mamaki. Na dawo irin wannan rashin lafiyan ya kama na je Allah ya taimaka mu je karatu. A aka ce za yi mu allura na sati ɗaya, na ce duk musalla zan sha, aka ce haka ne. Sannan ga waɗannan yanzu wannan guda 8 suka za ka shanye su, ga waɗannan guda 4 za ka afa, waɗannan kuma za kwanta za ka sa, ga su nan waɗannan in ka shanye su bayan sati ɗaya za ka dawo, in baka yi daidai ba za ka har ƙara maka wasu. Na ce to Allah ya sauke, Allah dai ya sauka. Saboda haka thumma yati min ba'di zalika sab'un shidadun ya kullu ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tusinun. Ba za ku samu wani saura ba sai ɗan kaɗan daga cikin abin da kuka yi ihsani kuka katange. Wato kenan in waɗannan shekaru 7 suka zo na biyu, Shekaru 7 na farko sun ƙare cikin ni'ima, amma shi ma a yi tsimi da tanaji. Kada a saki jiki a yi ta cin abinci, a ci madaidaici ne, sannan kuma a yi saving a ɓoye. To in waɗannan shekarun suka zo, to duk abin da kuka aji za su cinye, sai ɗan kaɗan daga cikin abin da aka yi saving zai saura. Wannan ya nuna shekaru 7 da za su zo na biyu ba za su iya cinye waɗannan abincin da aka aji ba, amma abin da zai saura ba mai yawa ba ne, kalilan mimma tusinun. Hisnu shine katanga, sai kaɗan daga cikin abin da kuka katange. To da yake annabi ne, sai ajiya ya ce thumma ya'ti min ba'di zalika amun. Bai daga cikin mafarki wannan, bai daga cikin mafarki, wata alfarma ce ta ƙarin ilimi. Wannan ɗalibi ba a kalli laifin da ya yi baya ba, bayan an bashi ilimin da ya zo nema, to bari a mai kyauta kuma tukwici. Thumma ya'ti min ba'di zalika amun, ce so sannan za wani shekara zai zo kuma, wataƙila shine shekara na 15 kenan. Wannan shekara 4 sun ƙare, wannan shekara 7 sun ƙare, wannan shekara 7 sun ƙare, ba an samu shekara 14 ba? To in waɗannan shekaru 14 suka ƙare masu wannan season ɗin, to wata shekara za ta zo, amun fihi yugathun nas. Wannan shekaran za a samu ruwa, za a samu ruwa. Ai kun ga ba ruwan damuna ne aka fara samu ba yanzu, Allah ya ƙaro mana na ni'ima. To za a samu nagartaccen ruwa wanda duk wani abu mai buƙatar ruwa sai ya ƙoshi. Hatta ƙoramu za su samu nagartaccen ruwa, dabbobin da suke cikin ruwa wannan shekaran za su san an yi ruwa. Za a samu nagartaccen ruwa wanda yake ƙoramu da dabbobin da suke cikin ruwa za su ninninka, arziki zai ƙaƙƙaru. Ya ce yugathun nasu wa fihi ya'sirun. Sannan duk wani abu mai ba da mai, duk wani abin da ke ba da mai ko abin da ake tatsa, to a wannan shekaran alherin da za a samu ba sai wato ba kaɗan ne ba. A kenan in ka kalla shekara 14 ɗin nan duka suna da ɗan matsala, domin shekara 7 na farko ko da za a samu abinci, amma an ce a yi tsimi da tanaji. Duk lokacin da aka ce kana wani matakin rayuwa na tsimi da tanaji, rayuwan yana da ɗan samun mushkila, akwai ana ɗan takura kai, haka ne ko? To kuma tun da wannan shekaru na matsala ne, ai ba za a saki jiki shi ma a albazaranci ba, shi ma za a ɗan takura kai. To an shekara 14 cikin takura, to za a samu wata shekara ta yalwa. Shekarar da za ta zo amun, to amma amun ɗin ya zo da ita na kira. Wacce ce wannan amun ɗin? Shin shekara ta 15 ne, ko akwai wata shekara ko ta 16 ne, ko ta 17, ko a'a sai bayan wasu shekara 7 ne wannan amun ɗin zai zo, sai bashi a ajiye ya aje. Ke wannan saƙon idan ya tafi hadda shi kenan, shi ya tana masarki da kanshi, saboda sarki an bashi wani abu dunkulalle kuma wanda bai da ma'ana, ma'anar shi bata cika ba, kuma gashi shekaran farin ciki ne. Zaka so in kana shugabanci ko da gidanka ne, a ce yanayi na yalwa da walwala a rayuwarka shi aka samu ana yi a cikin gidanka. Misali, idan aka ce a cikin gidanka kana cikin wani takura, aka ce gobe ko jibi ka je karɓi wani abin alheri wanda gidanka zai yalwa, in dai wato mai gida ne na kirki, ai murna yake yi, murna yake yi, ya je karɓo abu ya zo gidan shi a walwala. Don duk wanda kaga yana farin ciki da farin cikin iyalin shi, ai babban mutum ne. Karamin mutum shine mai rauni wanda yake shi kullum matsa iyalan shi yake, wai ba su san samun shi ba, ba su san rashin shi ba. To ai wannan ba daidai ba ne. In ka samu gidanka a gane ka samu, in ka rasa a san ka rasa, to wannan nagartan mai gida yayi. To saboda haka sai ce to ku je, akwai wata shekara da za ta biyo. Thumma ya'ti min ba'di zalika amun, sannan wata shekara za ta zo, fihi yughathun nas, shekaran za a samu ruwa. Dama Allah subhanahu wataala ya ce a doron ƙasa ya shimfiɗa mana dabbobi na ni'ima, a ruwa ya sa mana dabbobi na ni'ima, na tudu naman shi bai kai na ruwa nagarta ba. Litakulu minhu lahman tariyan, Nama mai taushi mai nagarta yana ruwa ne. Ai ko aljanna aka je ai kifi ake fara ci, ba naman tudu ake fara ci ba. Manzon sallam ya ce wani hanta ne a cikin kifi, naman kifi ake fara ci a gidan aljanna, saboda nagartan naman da ke cikin ruwa, dabbobin ruwa naman su yafi nagarta. Yanzu da ake ruwan nan ka dan samu kwaɗi ka gyara misali. Ka samu kwaɗi ka gyara, kaga ai network sai ga yada suna jin ai ana sawa an gama ka sa magi, shiru zaka ji 'ya'ya sun yi shiru, zaka ji gidan na an yi. Saboda lahaman tsariyan ne, naman yana da taushi kuma yana nagarta. Amma a cikinsu gaba ɗaya wanda ya fi nagarta a cikin naman ruwa ne kifi. Ko manzo sallam shi ya zaɓa ya ce a gidan aljanna ma shi za a fara ci. Ya ce sai an ci naman kifi tukuna, sannan sai a yanka rago. Za a yanka rago, wannan Allah subhanahu manzo ya ce za a yanka rago. In hadisi ya inganta shiru kawai ake yi. Wannan ragon ya girman shi yake oho, ya ne halittar shi yake oho. In aka yanka wannan rago to sannan sai kuma a ci naman wannan rago. Ka kalli duk nagartan naman tsuntsu, sai an ci waɗannan guda biyu sannan kuma za a fara cin naman tsuntsaye da abin da Allah ya yi ma mutum ta goma shi da shi a gidan aljanna. An gane wannan ko? Allah ya sa tare da namu haɗu a gidan aljanna yadda muke tare nan, an sa ma'ida can, an sa ma'ida can, an sa, ana ta harka, ana ta gaisa, ana ce haba ka tana lokacin da muka haɗu a kwarbai, ana ta kaza. Allah ya sa a ci kifi an gama, ga naman rago a ci, sannan ga mangoro, ga gwaiba an matse, ga ruwa, wanda ruwan nan yana zuwa ne daga al'arshi, asalin ruwa. Haka ne ko? A'a, to a ci gaba da karatu. Wa fihi yasirun, a cikin shi za a yi tatsa. Wa fihi yasirun, za a yi matsa duk abin da ake matsewa. Kaga ana matsa nono ko? Ana matsa hantsa a samu nono. To za a samu nono nagartacce, kindurmo nagartacce. Sannan duk abubuwan da ake matse su, irin su riɗi, za a samu mai, za a samu man gyaɗa, su zaitun, za a samu duk wani abin da ake matse shi ya bada mai. To wannan abin zai bada mai sosai. To kai kaga abinci ya samu. In ko da abinci ai matsala ta ƙare ai. Ko manzo Allah kai ke cewa idan matsaloli suka haɗu da yunwa a ciki, to kowace irin matsala a aje ta a tunkari matsalar yunwa ai maganinta. Don yunwa musiba ne. Ko asibiti ka je za a ce a rinka ƙoƙari yana dan samun wani abu yana ci, ko kun samu za ka samu wani abinci ka ci. In ba a cin abinci a ta dura maka ƙwaya misali, ai abu ya lalace. Ba zai aikin komai sai ya samu sinadari. Wannan abinci shine rabin maganin. Allah ka ci da mu. Qauluhu qala tazra'una sab'a sinin, malan sai ya taliki a ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Amma dai ya bashi ilimi hadda tukuici ƙari. Wato karamci yayi malam a rayuwa. Dan wa ka zama karimi, ka zama karimi. Qala tazra'una sab'a sinina daban. Wannan maganan da ya ce as-sanawatu, wato ai mutawaliyatun mutatabi'a, za su zo a jere ne. Wa hiya sanawatu sab'i al-mukhsiba, shekaru guda bakwai ne masu dausayi. Almarmuza lahabil barqarati simani, su ne alamunsu waɗancan shanu masu ƙiba. Fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi, ay fatrukuhu fi sanabilihi, li'anna hadha yahfazuhu min as-susi wal mu'atharat al-jawiyya. Wannan zai kare shi daga sus, daga tsutsa, da duk wani abin da iska ke tattarowa na datti, na cututtuka, mu'atharatul jawiyya. In aka sa shi a cikin, aka bar shi a cikin abin nan zanganiyarsa, to wani kariya ne. Illa qalilan mimma takulun, sai kaɗan za a cire wanda za a riƙa ci. Kenan ya nuna rayuwan ai controlling abinci, a ɗauki control, tunda sarki ne ya ɗauki control na abinci, a kafa dokoki game da harkokin abinci, kada bar abinci riƙa tafiya haka nan. Isa ka ce illa qalilan mimma takulun. Fajarraduhu min salabilihi, to shi dan kaɗan ɗin ku cire shi daga cikin zanganiyansa ku sussuke. Wa tafazu bil baqi li sanawatil ukhra, sauran ku aje saboda jarabawa na zuwa nan gaba, shekaru na gaba. Almujdiba masu fari. Almarmuza laha bil baqaratil ijab, wanda an ba da ramzi, an ba da misalin su da wasu shanu, binan da wasu shanu busassu.
Thumma yati min ba'da zalika sab'un shidadun la zar'a fiha. Sannan za a samu shekaru guda bakwai wanda ba shuka. Ya kulna ma qaddamtum lahunna, duk abin da kuka aji asto to sai ya cinye shi. Waɗannan shekaru bakwai sai an cinye duk kowa abin da ya aje na baro, to wannan zai cinye shi. Amma dai daga baron nan ba za a shiga bara ba, ana nan a yalwa. Wa ka'anna hadhihi sanawati hiya allati ta'kulu bi dhatiha ma yuqaddimu laha li shiddati nahmiha wa ju'iha. Kai ka ce waɗannan shekarun su ne da kansu za su cinye abin da ya zo saboda tsananin da za a shiga na yunwa da wahala. Illa qalilan mimma tusinun, dan kaɗan zai saura asto ba, abin da zai saura dan kaɗan ne daga cikin abin da aka toge. Ai illa qalilan mimma tafazunahu wa tasununahu, sai kaɗan daga cikin abin da kuka aje kuka katange shi mina tahamati, daga waɗannan wato wahalhalu. Thumma ya'ti min ba'da zalika amun, sannan daga ƙarshe kuma wani shekara zai zo, fihi yughathu nasu, za a samu ruwa, wa fihi ya'suruna, kuma za a samu abin da za a matse, duk abin da za a tatse ai mai, za a samu nagartaccen mai. To kaga ga mai ga abinci, ai sai da huwa, haka ne ko? Za a samu mai, za a samu abinci. Ai thumma tanqadi hadhihi sanawatu shada'id al'ijaf almujdiba, waɗannan shekaru za su ƙare wanda za a samu matsalan yunwa na fari. Allati tati ala ma khazantum wa dakhartum min sanawatil khasbi, sana cinye abin da kuka aje a waɗannan shekaru na dausayi. Tanqadi wa yaqibuha amur raha, daga nan sai kuma a shekaran arziki, shekaran arziki za ta zo. Kuma wannan shekara ɗan bani, domin wani lokaci nasara a rayuwa haka take. Idan arzikin ya zo, mutum ya damƙi hanyar arzikin, sai ka ga wani lokaci hanyar arzikin daga nan yayi me, yayi gaba, shikenan ba shi ba dawowa baya. Wannan Annabi Yusuf na so ya faɗi akwai amun zai zo daga wannan shekaran, to wannan gari na Masar zai rayu cikin ni'ima, zai rayu cikin ni'ima har zuwa kuma lokacin da Allah ya ɗiba. Shine tanqadi wa yaqibuha amur kha yugathu an-nasu fihi bizar'i wal ma, za a shayar da mutane ta hanyar shuka, za a shayar da mutane, a ciyar da su, a shayar da su su shuka, a samu nagartaccen shuka. Duk inda kai shuka, inda ake samun buhu kaza, sai dai ka samu ninkin ba ninkin din shi. Domin kun san ruwa arziki ne, kuma abin da yake zubarwa arzikin daga Allah subhanahu wataala ne. Sannan kowace shekara da abin da Allah ya ga dama a bayar. Sai ga wata shekara kun yi shuka, daga wanda ya sa taki da wanda bai sa taki ba sun samu abu iri ɗaya in Allah ya ga dama. Wata shekara kuma ya bambanta, wanda ya fi kula ya fi samu, wanda bai fi kula ba shikenan. Wata shekaran kuma shekaran ba wannan abun aka fi samu ba. Duk mai noma yana ganin irin wannan. Wata shekara sai ka ji an ce an samu dawa, wata shekara ka ji an ce an samu masara, wata shekara ka ji an ce wake aka samu, ka ga yanan dai. Watanmu kurumakum wa kurumahum, watanmu kurumahum. Sannan a inda ake tara dabbobi, me sunan ake tara dabbobi? Garke, kurum. Me jami'in garke? Garakuna. Ka tabbatar? Garke kawai? Oh, ni ban sani ba ne. Yawa, ruga. Ruga shine me? To me jami'in ruga? Rugage ko? To kara. To ruga wajen zaman su ne. To garki nike nufi. Yawa, to shi yawa, shi ko yana cikin riga ko yana cikin kara, amma dai garke nike so in faɗa.
Garken kanshi ai jam'u.
Eh, haka ne.
Ba sa ɗaya ba.
Ya, haka ne. Allah ya saka da alheri. Garke wai garkuna. To ai ka san lokaci akwai jami'i, shi ma jami'i yana da jami'i. Musamman kamar Larabci za ga akwai mufrad, akwai musanna, akwai jam'u kasara, akwai jam'ul qilla, akwai jam'ul jumu. Shi ma jam'i yana da jam'i. An ga kila kaga wato garke jam'i ne, to jam'in jam'i kuma yau an jika da kai da wanda ya faɗa. Allah ya taimaka. Wato kurumahum, garkensu zai bunƙasa. Fayasurunaha, kuma shi kurum jam'i ne na garke na dabba da kuma garke na inabi, dunji na inabi.
Shi ma za a matse masu shan abin sha khumur, giyan da suke sha za su samu abin sha. Wasimsimihim, simsim abin nan riɗi, riɗi, ai riɗi shi ma na cire mai. To shi ma bayan kurum, wato dinji-dinji na inabi da dinji-dinji na abin kiwo dabbobi, sannan kuma za a samu simsim, simsimihim, abin nan riɗinsu, wa zaitunihim da zaitun. Zaitun shi ma zai ba da mai. Kamar yanzu ne misali, ai muna da abubuwan da suke ba da mai da yawa, haka ne ko? Wannan tabo me ake cire daga jikin shi? Man kaɗe. Kaga shi ma ai me sunan abin yake? Shiya mene? Hausa ko shea nut? Okay. Hausa ne ko Turanci ne? Ah, to Turanci ne. To Allah ya taimaka. Ina nike? Wa zaitunihim fayasirunahu zaitan, shi ma zaitun za su matse shi, za su fitar da mai. An gane wannan ko? Wannan ya nuna za a samu wata shekara wanda daga nan an sa ɗan ba kuma na arziki. To amma ita wannan shekaran amun ne kawai ya faɗi ta. Ya ce mene? Amun ne kawai wata shekara ce. Ga dai ilimi an ba su, ya je ya karanta da su wannan ilimi har ya ƙara musu wani ilimin kuma ma. Amma shi wannan na ƙarke kaga shi ma sai an sake zuwa an tambaye shi idan ana so ya fayyace to wace shekara ce wannan, ita ce ta 15 ko ta 17. To sai mu tashi a wato bayan ya karanta da shi wannan karatu ya tafi ya ji ya sanar da sarki mai biyo baya. An gane wannan ko? Sai a sa alama a nan wurin. Yau 17 ga watan Zulqa'ada. Watan 11 dai. Watan 11 ko? Oh, da watan 6. Ok. A to ni na yake albashi ne. Ni in ba gona ba. Na ga littafi na, ga littafin ku na da muku da shi. Ashe na sa shi a cikin laburi ne, can na tura shi wani wuri, wasu littafai suka rufe shi. To na gani. Saboda haka ga na masallaci na da shi. An gane wannan ko? Allah ya taimake mu. Kuma a ta yin haƙuri wani lokaci wancan satin na yi yunƙurin zo, to lalura kun san na zirga-zirga. Ga ruwa kuma ma dai da ma abin da ma ba ruwan ma dai na duk dai suka haɗe min dai. Dan na so in zo dan da littafi na riƙe littafi na da wuri. In aka ce ruwan nan ya ci gaba da samuwa za a riƙa yin haƙuri. Wani lokacin za a ga ba dan ganni ba. Gonakin da suka yi dan mana saura insha Allah muna so mu dan noma ko mu ci gaba da addu'a. Kun ga 2019 akwai gonan da muka haɗu muka yi shinkafa, haka muka bar shinkafan nan fitina. Abinda muka ranci ko rance ma shi wajen 400,000 da sha wani abu. 2000 aka zo aka shiga corona, ai 2020 19 muka aka samu matsala. To kun ga fitintunan na yanzu suna nan. Wasu ma sun je gonaki na jance yan cikin garin nan ne an kashe su. Daya bullet uku a kwankwason shi shekaran jiya ne ko jiya sun yi raga-raga da kwankwason shi. Da uba da ɗa sun kashe su daga gona sun biyo su. Ko wata gona ma da muke noma da can nesa, shi ma mutum 17 shekaran jiya aka kama. Mutum 17 fa. Kuma muna shirin ma mu tafi ne, dole muka dan dakatar. To kuma noman nan dai ba wani mafita ne fa. Ba wani mafita, dole ne inda aka je da dan sauƙi sauƙi a dan je, a dan samu a noma. Ko kai da kake ganin kai baka noman kana ganin kai wai ma me zai kai mutane gonan? Dodo a zo ba je ba za ka ga abin da zai dawo. Kuma balantana ma dai wajibin ma dai sai an fita inda aka dan samu mafitan. Inda ya mana dan saura dai su ne za a dan samu a dan noma. Allah ya ba mu yin nasara. Su kuma Allah ya shirye su daina wannan kakkashe mutane da ake fama da shi. Saboda haka wato in ana ta ruwa yadda wurin ruwa ya dan samu ɗan kwanuka ba za a same, ba zan dan samu lekowa ba, ba zan samu zuwa ba. Wasu kwanukan da zan samu zuwa har sai mun ga ɗan da ya samu dan shuke shi mun gama gyara. Kun san shi shuka lokaci ke da shi. In baka yi cikin lokaci ba kuma damunan gashi ta yi nisa, ana maganan wata ya kai rabi ya kuma wuce rabi. In son samu ne a ce yanzu ka kai shuka ta kai inda ta kai, to amma duk wanda ya fita daji ya san har yanzu ana fafata shuka ne. Har yanzu ba a yi ma har yanzu ake shuka ake yi. Amma ciyarwa na Allah ne. Muna roƙon Allah, Allah ya ci da mu.
Kuma mun yi waya ma da wasu da suke can cikin arewaci sosai, har yanzu su ma ba ma ruwan ma, har yanzu ruwan ma babu, ba ma ruwan da za su sa hatsin a ƙarƙashin ƙasa. Mu karan kanmu nan da ake samun ruwan har yanzu nan ku je ne, in kuka samu matsala ko ga da matsala ku bar gonakin ku je can, in kuka ga da matsala ku koma can. Wasu gonakin dole yanzu an basu, ba zai yiwu a shiga ba. Kuma kamar ma bana ni sun ƙara ma nan ma sa mana wasu matsaloli ne ma a gonakin nan. Amma dai abin na Allah ne. Allah ya ci da mu, Allah ya kare mu daga kishi da fari da yunwa. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Marigayi magajin garin Zazzau da ya asasa wannan.